أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka na Fararen Darare. Kuma yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin. Kuma kamar yadda aka sani kuma aka saba, wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV. Kuma kamar yadda muka sha sanar da yan uwa, muke gaya ma yan uwa, to lalle ƙofa a buɗe take na batun shawarwari da kuma gyare-gyare don ganin wannan shiri namu naku ya inganta. Kafin mu wuce ko mu zarce cikin shirin, ga wannan, ku biyo mu insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Na'am, kamar yadda aka sani, shi wannan shiri namu na Fararen Darare shiri ne na musamman wanda mukan yi shi, wanda yakan taɓo janibobi daban-daban. Hakanan kuma kamar yadda aka sani, in ya zo da munasaba ko wani yansu abubuwan da sukan faru, to mukan yi shiri na musamman don musamman akan irin wayannan munasaba ko kuma irin wayannan al'amura ɗin da suke faruwa. To a irin cikin wannan shiri namu mukan gayyato wato masana wanda suka danganci malamai da kuma wato masana ko na siyasa ko kuma na wani fanni, wanda mukan taɓo lauyoyi ma da 'yan jarida da dukkanin waɗanda suka cancanta mu tattauna da su a cikin irin wannan shiri namu, mukan tattauna da su. Kuma haka nan 'yan uwa masu kallo su ma ba a barin su a baya, don su ma mukan buɗe waya don su bugo, wato su faɗi irin nasu ra'ayoyuka, kuma su faɗi wato abin da suke gani ko mafita ko abin da masana ko malamai su ma suka yi magana a kai. Sannan kuma hanyoyi, wato layoyin hanyar wayan mu ta WhatsApp yana buɗe ne, wato ta yadda zai kasance masu turo saƙonni za su ringa turo saƙonni ta wato ta hanyar WhatsApp ɗin. Kuma insha Allahu muna ƙoƙarin ganin mun karanta kowane saƙo da masu kallon mu suka turo. To in dai ba a manta ba, a satin da ya gabata akwai lauyoyi da wanda muka tattauna da su, wanda da akwai wanda muke tattauna da su aka ɗan sami matsala haka na tangarɗan wato na'ura abin magana. To insha Allahu in ya kasance mun samu wa'insu daga ciki, to saboda dalilai akwai matsalan tangarɗan wato na'ura, in mun samu to insha Allahu za mu ɗan wato tattauna da su ɗin kamar yadda aka yi wancan sati ɗin. Sannan kuma wato a wannan sati ɗin ne ya kasance wato shekara ta 2016 miladiya ta ƙare, ko mu ce ta ƙare a jiya kenan, wanda ya kasance yau ne 1 ga wata shekara ta 1 ga watan 1 shekara ta 2017, wato a lissafin miladiya kenan. To ya kasance cewa lallai al'amura, wato duk inda ka zagaya cikin faɗin duniya, yadda ya kasance daman shi wato tarihi na miladiya yadda ya kasance ko ina shi ake amfani da shi, da dai irin saboda wa'insu kususiya da yake da shi, ya kasance ko ina an yi bukukuwa da irin wa'innan abubuwa da suka faru. Haka kuma mutane sun ta wato waiwaye a cewa a shekarar da ta wuce me ya gabata a wannan shekara da ta wuce, sannan kuma a wannan shekara da muka shiga ya shekarar za ta kasance, kuma yaya mutane suke gani. To alhamdulillahi, al'amari musamman a Najeriya lalle bai ɓoyen ma wato dukkanin wanda yake Najeriya ba, kuma ba ma a Najeriya ba, don hatta wa'insu wato kafofin watsa labarai na duniya wanda aka san su kuma suke da wato mahimmanci kuma suke da inganci kuma suke da faɗa a ji a duniya, su ma ya kasance musamman al'amari na Najeriya a shekara ta 2016 ba su bar shi a baya ba, yana ɗaya daga cikin manyan labaransu wanda suke bibiya, kuma akwai shirye-shirye na musamman a kai. To ya kasance cewa bayan shi wannan shekara ta gudana, kowa dai ya ga irin waƙoƙin da suka faru, wanda ba so nake sai na shiga da mu ciki ba. To amma shigowanmu wannan shekara ta 2000 din akwai ta 2017, akwai jawabi wanda ya kasance shugaban ƙasa ya yi wannan jawabi ɗin. Kuma bayan ya yi jawabi, ya kasance cewa ya taya wato 'yan uwa 'yan Najeriya murna baki ɗaya na shiga sabuwar shekara. To akwai wani zance da ya yi wanda kusan shi ne ya ɗauki hankulan mutane Wanda ya kasance shine mutane ma suke ta magana a kai. Daman kafin wannan ma akwai bayanin da ya kasance mutane suna ta cewa to anya kuwa wannan gwamnati ta demokuraɗiyya wanda ake ganin ake wato ake da fata da ita na yadda ya kasance cewa daman mulkin demokuraɗiyya ya bambanta da irin mulkin soja. Mulkin demokuraɗiyya mulki ne na mutane, wanda kuma zai kasance mulki ne wanda na mutane, kuma mulki ne wanda shugabanni suke da kusanci da mutane. Amma mutane a tambayar da suke, anya wannan mulki na demokuraɗiyya da ake ciki zai iya wato bin wannan ka'ida da kotu ta bayar, na cewa kotu ta bayar da kwana 45 tun a wancan wata ɗin kenan cewa su saki Malam Zakzaki da kuma wa'annan sharaɗoɗin da kotu ta bayar. Anya wannan wato hukuma za ta bi wannan wato hukunci da kotu ta yanke kuwa? Shine abun da ya kasance mutane tun wannan lokaci ɗin suke ta faman tambaya akai. To yawanci wato amsar da suke samu shine wato a dai bari ranar magani. To amma Malam Bahaushe yakan ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Bi ma'ana lallai wato irin take-taken wato da ya kasance su wato hukuma ke yi da kuma jami'anta ke yi yana nuna cewa lallai bin wannan umarni na kotu kamar yana da wahala a wurinsu. Tunda a satin da satuttukan da suka gabata mun ga yadda ya kasance suka canza wa Malam Zakzaki wuri, wurin da ma yake zaune a kai. Wanda kuma lallai yanzu labarin da yake zuwa kuma labari ingantacce cewa inda aka canza wa su malam aka kai su wuri ne kuntatacce. Da yana wuri wanda ya kasance wuri ne ana ganin yana da ɗan yalwa wato yanayin zamansa. To insha Allahu ga ɗaya daga cikin wato lauyoyinmu nan wanda za mu tattauna da su mun same shi, wato Barista Ishaq Adam. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, barista, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, barka ka dai.
Ya ayyuka duya lamurori kuma?
Alhamdulillah.
To, masha Allah, da yake satin da ya gabata mun fara tattaunawa da ku sai kasance kasantuwar yanayin wato tangarɗa na na'ura na abin magana da aka samu ya kasance dole aka katse, wato dole ba mu samu mun tattauna da ku ba. To insha Allahu daman kamar yadda muka sanarwa masu kallo, muna so insha Allahu za mu ɗora ne koko za mu ci gaba da bayanin da muka fara ne a wancan sati ɗin da ya gabata. To barista, abinda tambayar da za mu so mu fara da shi shine muna so mu ji yaya ake ciki wato a cikin shari'ar da su Malam Zakzaki Hafizahullah suka shigar a Kaduna, shari'a su malam, duk da cewa yan uwa sun sani shari'a biyu ne ake yi, akwai ta yan uwa kuma akwai wanda ake ta malam a Kaduna. To shine muke so mu ji yaya ake ciki a cikin wannan shari'ar da su malam suka gabatar a wannan kotu ta Kaduna. Yanzu wane mataki aka taka zuwa yanzu?
To, ita shari'a da su Malam Hafizahullah suka shigar a nan Federal High Court ta Kaduna, ya kamata a yi a wancan zaman da aka yi. To an a su lauyoyin DSS da su Nigerian Army sun buƙaci a ɗaga ranar, wato a ba su wani rana da za su yi don suna son wai su ji respond na ko reply na shi Attorney General na Federation, wato ministan shari'a na ƙasa. Wato abinda muka fahimta a lokacin, suna son su jiya za a yanke hukuncin ko ya Federal High Court ta Abuja, wannan irin hukunci za ta yanke. Sai ya zama na bayan judgment, bayan hukuncin kotun Abuja wanda su Malam Hafizahullah suka yi nasara, aka ce lallai a sake su kuma a biya su compensation na miliyan 50, sannan a gina musu gidansu. Sai ya zama na ranar da aka sa ta Federal High Court ta nan Kaduna, wato za ta dawo za a shiga, sai ya yi daidai da ranar hutun Maulidi. Sai ya zama kotun ba ta zauna ba. Daga baya ya zama na sai muka je muka yi rana Saboda dama ka'ida idan an sa rana kaza, sai kuma wannan ranar ta faɗo a ranar hutu, to za a ɗaga case ɗin, sai a sa wata rana kenan ta daban, za a je a ji ranar da za ta sa. To a wannan inda an yi wannan zaman a wannan ranar, hukunci ne ya kamata a kotun ta yi, ta yanke hukunci kamar da ta yanke, kamar da ta Abuja ta yanke. To yanzu an sa ranar 1 ga watan Fabrairu, wato nan da wata ɗaya kenan daidai. So watan gobe, watan da zai kama yanzu muna 1 ga watan Januwari, to 1 ga watan Fabrairu, wato watan gobe kenan. So shi ne ranar da muke kyautata san za a yanke hukunci. So kuma bisa ga duka alamu, insha Allah su malam Hafizahullah su ne za su sake nasara. So haka muke sa rai insha Allah, wannan shi ne.
Na'am. To barista, Na'am, ci gaba, ina jin ka.
Federal High Court. Na Kaduna kenan. Na'am.
Na'am. To barista, cikin bayananka wato kayi nufi, kayi magana kamar yadda ya kasance cewa suna ƙoƙarin su tuntuɓi wato Attorney General game da shi wannan shari'a ɗin. Abin da nake so in tambaya shine, me ya haɗa ita wannan shari'a ta Kaduna wanda ake a Federal High Court na Kaduna kuma da kuma shari'ar da ya kasance wanda aka gabatar a Abuja, me ya haɗin su wanda ya kasance har sai sun saurara suna cike suke suna tunanin cewa hukuncin da waccan kotun ta yanke kila irin shi ne ma wannan kotun za ta yanke? Me ya alaƙar su?
To su dai abin da suka ce kenan, suna son su je reply, wato abin da shi a Attorney General zai irin reply din da zai yi. So akwai alaƙa saboda dukkanin su federal agency ne, abin ya shafi, misali kaga a nan ta Abuja akwai DSS a ciki, haka ma a ta Abuja kaga akwai Nigerian Army, akwai DSS. So a nan ma akwai Nigerian Army, akwai DSS. Shi sa za su suka ce suna son su ji wancan reply din. Kuma alhamdulillah sai zama ƙarshe hukuncin da kotun ta yanke sai zama ya yi favoring ɗinmu. Saboda haka abin da ya faru kenan lokacin suka ce suna so su ji wai wannan reply na wancan na shi ministan shari'a ne zai ce akan wani motion. Wannan dai shi ne yanzu dai ranar nan da kwana 30.
Eh, nan da wata ɗaya kenan.
30. Insha Allah za a koma kotu. So muna jira Allah ya ta'ala ya kai mu.
To, lahi amin. To haka nan kuma wato barista, kamar yadda in ka lura da hukuncin da kotun Abuja ta yanke, wanda ya kasance cewa hukunci ne wanda duniya ta yi maraba da shi, don ana ganin cewa an bi, wato an bi gaskiya, kuma an mai da gaskiya ko an ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Kuma wanda ya kasance cewa wato ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama su ma duk sun yi murna, haka nan mutane ɗaiɗai kuma kai dukkan wanda suke wato ƙoƙari ko fafutukan neman 'yanci na 'yan adam, wato sun yi murna ko sun ji daɗi da wannan shari'a wato da kotu ta Abuja ta yanke game da ƙarar da su malam suka shigar. To in kai waiwaye wato kuma kotun Kaduna, gashi dai shi ma yanzu ga irin matakin da aka ɗauka, kusan dai an bi salon abu, yanzu na ƙarshe ya rage yanke hukunci. To in ka duba wa'innan guda biyu, ga wannan an riga an yanke hukunci, kuma irin wato alkali, abin da alkali ya yanke cewa a saki su malam kuma a biya su, amma dai lallai wato abin da mutane suke gani, suna ganin cewa yana kamar yana da wuya cewa gwamnati ta bi wannan wato hukunci ko ta aikata wannan abin da kotu ta yi umarni da shi. To ya kake ganin shi ita kuma wato wannan shari'a ta Kaduna, inda kotu za ta ce ita ma a biya su malam wa'insu haki kuma su malam suke da gaskiya, kana ganin shi kuma zai iya yiwuwa tunda wannan kotu ce a jiha tana iya yiwuwa su ma su bi wannan abin kai tsaye?
Eh, idan duk da ba a riga an yanke hukunci din ba, misali.
Na'am.
Ba a cika ba, hello?
Na'am, muna jin ka, muna jin ka.
Ba a riga an yanke hukunci ba, ba a cika son wato hukunci nan kotun Kaduna din na Federal High Court ba su riga sun yanke hukunci ba.
Na'am.
To ba a cika son a yi magana a kan case ɗin da ba a riga an yanke hukunci, ko mutum ya yi magana cewa lallai ga misali dole ga ya yi magana akan shi wannan hukunci ɗin ba.
Amma misali in ya zamana normally idan kotu ta yanke hukunci cewa a yi kaza, misali kamar ta ita Abuja ta yanke hukunci cewa a saki su malam, kaga ai ya zama dole ne tun da a ƙasa in dai tana son ta ci gaba, to dole zama ƙasa tana bin umarnin kotu.
Na'am. Na'am.
To lallai wannan abu ne dole ne abu umarnin kotu. So in misali ya zama na an yanke hukunci cewa a saki su malam, a biya su diya, a yi musu kaza da kaza da kaza kamar yadda ta Abuja ta ce, ai wannan ya zama dole dole a yi haka. Idan ya zama ba a hakan ba, to kuma kaga in dai ya zama gwamnati wanda take kirarin tana bin tafarkin demokaradiyya kuma zama ba ta bin umarnin kotu, to kaga ya zama kenan ba za a sami abin da ake kira ko kuma su suke kira suke kuma yaɗa cewa zaman lafiya kuma da demokaradiyya, yancin ɗan adam kuma haƙƙin sa a zama lafiya. Kaga zai zama kenan akwai nakasu akan wannan abu, zai zama ba wannan abubuwan kenan. To zai zama an take na farko an take wa mutum haƙƙi kuma ya kai kotu, sannan kotu ta yanke hukunci cewa a yi masa a sake shi a biya shi diya, ba kaga akwai matsala kenan.
Na'am. Na'am.
To ba wata ƙasa da za ta iya ci gaba matuƙar tana taka umarnin kotu, ya zama ba ta bin umarnin kotu, so lallai ba wata ƙasa da za ci gaba. So muna ganin lallai a lazim ne akan gwamnati da ta bi umarnin kotu.
Na'am.
Idan kotu ta yanke hukunci cewa a yi kaza, to lallai dole ne a bi wannan umarnin inda ana son zaman lafiya a ƙasa.
Na'am. To barista, in kuma
Sabida dole ne ya zama ana bin doka da oda.
Na'am. Na'am, ci gaba, muna jin ka.
To wannan shi ne dole ne ya zama a ƙasa in dai ba a bin doka da oda, to kaga wannan ƙasar akwai zai zama akwai ba zaman lafiya kenan, ba za a samu abin da ake so ba, ba za a sami ci gaba ba, ba za a sami za a samu matsala wurin ɓangaren laifuka za su yi yawa, sannan za a tattalin arziki ba zai haɓaka ba, za a samu matsaloli.
Na'am. Na haka ne.
So wannan shi ne in dai zama akwai ba a bin doka, musamman ita gwamnatin suke kirarin cewa ita gwamnati ce ta demokaradiyya zaɓaɓɓiya mai bin doka da oda, sai zama kotu ta yanke hukunci ta ce a yi kaza, sai zama ta watsar da wannan hukunci na kotu, to lallai akwai matsala.
Na'am. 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 Haka ne. To, barista, to in muka waiwaya da ɗaya shari'ar da ake yi ta 'yan uwa kuma a Kaduna, wanda ya kasance cewa shi ma mutane suna ta so su ji yaya ake ciki, wane matsayi aka kai kuma wane mataki aka taka game da wannan shari'a da ake yi na 'yan uwa, wanda ya kasance na adadi ne mai yawa na 'yan uwa, kuma ga su ma shekara ɗaya wato duk suna tsare da irin dai abubuwan da suka faru. Mutane 'yan uwa suna so su ji yaya me ya faru wato a kotu ɗin, kuma wane mataki aka kai ko wane hali ake ciki zuwa yanzu.
To, su yan uwa da ake shari'ar su a State High Court na wato kotun jihar Kaduna.
Na'am.
An kasa su gida biyar ne, ko in ce group biyar.
Na'am.
Wasu suna court 6, group biyu suna court 6, group ɗaya suna court 12, wanda su suka fi yawa. Su ne kusan su 70 da yan kai.
Na'am. Na'am.
So akwai court 8, court 9.
Na'am.
So waɗannan su ne kotunan da su yan uwan suke. To kamar su yan court 6 da yan court 12.
Na'am.
Su yan court 6 an fara an gama sauraron shaidu wanda gwamnati suka gabatar.
Na'am.
Wato dukkanin su shaidun yan sanda ne, kowa ya zo ya ba da abin da yake faɗa, an gama jin nasu. Yanzu za a yi ruling ne kafin kuma a ji su ta shaidun da su yan uwa. So an gama jin nasu. Su kuma court 12 akwai su ana kan jin shaidun nasu, sun gabatar da shaidu, su ma duka 'yan sanda ne mutum takwas, su ma sun zo sun ba da shaida a gaban kotu cewa su ne suka ɗauki statement ɗin 'yan uwa lokacin da aka kamo 'yan uwa daga Zaria aka kawo su Kaduna.
Na'am. Na'am.
So shaidun dai ba wai ina so in faɗi duk abin da ya faru a kotun ba, amma misali a tsarin wanda ake gabatar da shaida a gaban kotu, lallai
Na'am, haka ne. Haka ne.
In sun zo mutum suna cewa ne su ne suka rubuta statement ɗin ɗan uwan da ake tuhuma da laifi kaza kaza kaza, rana kaza ga watan kaza, sun karɓi shaidu, ya sun karɓi shi a hannun 'yan sanda, a hannun sojoji, su suka rubuta a statement ɗin shi rana kaza ga watan kaza.
Na'am.
Kuma statement ɗin ba kuma na ciki ba, shine ni wane ɗan wane wanda social address wanda yake zama a wuri kaza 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 kaza, an haife ni a wuri kaza, na yi makaranta a wuri kaza, na yi kaza kaza, ko ina sana'a wuri kaza kaza, an kama ni a Zaria ko a Gyallesu ko a Husainiya misali.
Na'am.
To idan suka faɗi wannan, sai mu tambaye cewa to ai kai statement kawai ka ɗauka, in an zo wurin cross examination kenan nan ake intimidation ɗin su lauyoyin cewa to ai kai statement kawai ka ɗauka, ba kai ka kama shi a gurin da yake aka ce ya yi laifin ba, ka gan shi a lokacin ko kuma kana gurin, tunda a Zaria ne ake tuhuma ya aikata laifin, kai kuma a nan Kaduna.
Haka ne ƙwarai da gaske. Eh. Haka ne. Eh.
Sai ya ce a'a. So haka dai sai zama na duka dai abin da suke faɗa dai a kotu ma bata gamsu ba misali, ba ta gamsuwa da irin shaidun da suke bayarwa.
Na'am.
To wannan shi ne su yan court six an gama karɓan shaidunsu, ya rage a yi kotu ta yi ruling kan shaidun nasu da ta karɓa. Sai yan court 12 su kuma ana kan karɓa shaidun kenan, an karɓi na mutum takwas amma ba su gama kawo shaidun ba tukuna.
Na'am. Na'am.
Sannan sauran su kuma za a fara nasu daga baya, kamar yan misali court five haka. So wannan dai shi ne abin da ake ciki.
Na'am.
Sai kuma kamar gwamnatin Kaduna da ta yi declaring Islamic Movement Unlawful Society.
Na'am, na'am.
To ita ma an yi ƙaran su, so yanzu ya rage a fara hearing na case.
Ok, na'am.
Wannan
Haka ne. To yanzu kusan a taƙaice dai wato duka kamar yadda ka ce an raba wato 'yan uwa ɗin gida biyar, wato zuwa kotuna guda biyar. Ya kasance dukansu dai lallai wato kamar yadda daman shari'a wani lokaci takan ɗauki lokaci haka, amma dai kamar a bayananka in na fahimta ya kasance lallai dai kusan an tafiya ta yi nisa, wanda ya kasance cewa insha Allahu ba da daɗewa ba ana jiran a ga shi ma hukuncin da kotu za ta yanke, ko haka ne ko?
Na'am, na'am, insha Allah.
To insha Allah. To ita kuma wannan shari'a da aka shigar yanzu, wato wanda 'yan uwa suka shigar musamman game da wato gwamnatin jihar Kaduna, ko in ce shi gwamnan jihar Kaduna, irin maganganun da ya yi da sauransu.
Na'am.
Yaushe ne za a fara sauraron shari'a ɗin?
Sai ba su ba da rana ba tukuna, sai an koma hutu nan za su ba da rana sai a fara case sauraron ƙara.
Na'am. To barista, in muka ƙara komawa kuma musamman al'amuran da yake gudana yanzu, wanda ya kasance kamar yadda kowa ya sani yau 1 ga watan 1 ne, wato shekara ta 2017 miladiya, wanda ya kasance cewa a jiya to kasantuwar wato irin abubuwan da suka faru, wanda ya kasance cewa jawabin da shugaban ƙasa ya yi.
Na'am. Na'am.
To insha Allah akwai tambaya da za mu so mu maka, amma insha Allah za ka ɗan riƙe min waya ɗin daga baya haka zan. Ok, to insha Allah bari ga yanzu ga nan da yake layukan sun shigo ne. Barista Isa, kana jin mu ko?
Na'am, muna jin ku.
Yawa, kasantuwar wani layin ya nemi ya shigo ne haka. To abin da nake ƙoƙarin, wato tambayar da nake ƙoƙari na yi shine, ya kaji wato irin jawabin da shugaban ƙasa ya yi wanda ya nuna cewa wato a zauna lafiya, wanda har ya kira wato 'yan uwa, wanda ya ce 'yan Shi'a, ya ce ya kira su da 'yan uwanmu cewa a zauna lafiya kuma a bi doka, wanda kuma a lokaci ɗaya shi ma ya yi kira cewa ga wato 'yan Niger Delta su ma su zo su bi doka da sauransu.
Na'am. Na'am.
To ya kasance lallai wannan magana da shugaban ƙasa ya yi ya jawo cece kuce, wanda ya kasance mutane ana ta magana, wanda kuma kafafen yaɗa labarai su ma ana ta magana.
Na'am.
Kasantuwar yanda ya zo ya haɗa harkar musulunci wanda aka sani shekara 40 ana tafiya, komai ake yi cikin zaman lafiya, wato cikin lumana, hatta muzaharori da ake muzahara ne wato na lumana ba tare da an bi hakkin wani ba ko an tauye ma wani hakki da sauransu. Amma kuma ta ɓarayin Niger Delta ga yanzu abubuwan da suke faruwa, irin nan da makamai ne suke da shi da suke fasa bututun mai, irin ana almabazarantar da wato tattalin arziki na ƙasa da sauransu. Amma kuma sai ya haɗa su duka ya dunkule wannan magana. Yaya kake ganin irin wannan magana da shugaban ƙasa ya yi? Anya wannan magana ba akwai adalci a cikin ta koko ba zai zama matsala wato a ƙasa ba irin Najeriya?
To lalle zai iya zama matsala babba ma. Wato ala halin shi wannan bawan Allah, wato shi shugaban ƙasa Buhari, in yi magana ni abin har ɗaure min kai yake, kuma yana bayyana kansa.
Na'am.
Misali yana in yi magana sai ka ji wani abu na abin mamaki, wai kamar shi ne ke faɗin irin wannan magana.
Na'am.
Menene na a haɗa, misali kana magana yan Niger Delta kuma ka zo kai magana yan Islamic Movement? Ai yan Niger Delta, idan ka ce yan Niger Delta su zauna lafiya, su kowa ya sani dama sun ɗauki makami, sun karkashe misali sojoji, suna da 'yan sanda, suna fasa bututun mai, suna kaza suna kaza, kowa ya san su da makami, za ka gan su da sophisticated weapons. To amma mu 'yan Islamic Movement yau shekara 40 harkar nan ba a taɓa kama mu koda da allura ba da sunan wai makami mu je mu afka ma wani ko wani mai kama da haka.
Na'am.
Amma sun sha tsokana su a takin don suna son su provoking, wato su irin tunzura mu mu ɗauki makami, a wanda yake hakan yi kuma ba zai taɓa yiwuwa ba, hakan ba su taɓa iya cin nasara a kan hakan ba.
Na'am.
So bayan da za a yi a ce ya ma haɗa mu da 'yan Niger Delta. So wannan gabaki ɗaya dai nuna shi a matsayin ma na commander in chief wanda sirrin ƙasa ko a duk halin da ƙasa take ciki na tsaro ya sani.
Eh, yana hannunsa, na'am.
Sai ya zama kamar ma ya nuna wato jahilcinsa cewa kamar bai san suwaye Islamic Movement ba, bai san yan Islamic Movement ba. So ba haka ba ne, bai kamata ya ce wai mu mu zauna lafiya, wai a zauna lafiya.
Na'am.
To ai in ka ce a zauna lafiya, mutumin da dama shi yana cikin rikici ne ko yana son ya ɗauki ko ya fara yin tada hankali, ya ɗauki makami, kamar in misali su yan Delta ɗin.
Mm.
To amma mu kowa ake kashewa mu ake, kuma security agencies ne wanda naki ne, sojojinsa, yan sandansa, komai naki, su ne suke zuwa suke kashe mu.
Na'am.
So ka zo ka ce wai kana umartar mu a zauna lafiya, wannan ma kamar renin hankali ne da renin wa mu. Abin da muke cewa shine wannan ruwa ne ya kare ma ɗan kada.
Na'am.
Ruwa ya kare ma ɗan kada sai kama bandan bandan, ya yanzu ya ji a kan taɓo kawai ba ruwa, kuma dama shi a cikin ruwa yake ninkaya, yanzu ba zai iya ninkaya kan taɓo ba. So kawai ni abin da nake cewa Buhari shine shugaban kasa Buhari kawai ya bi umarnin kotu, ya daina wani yawo da hankalin al'umma, ya daina yawo. An riga an gane musulunci, Shi'a Islamic Movement a wannan case da aka fara daga 12 December, a wannan masaka kisan gillan da suke a wannan waƙiya, mu ne muka yi nasara, Islamic Movement ne ya nasara, Sheikh Zakzaky ne ya nasara.
Eh, na kiyashi.
To kawai ya bi umarnin kotu, ya daina beating about the bush, ya daina hayaniya, ya daina kawai yawo da hankalin al'umma, kawai a bi umarnin kotu cewa a saki malam, a biya shi diya, a gina masa gida, a daina kuma takura almajiransa, a bar kowa ya addinin sa kamar yadda dokar ƙasa chapter 4 ko in ce sashi na 37 da 38 da 40 suka tanada, a ba kowa hakkinsa, a zauna lafiya.
Na'am. Na'am. Dokar ƙasa, na'am.
So in kai magana ai almajiran mu, almajiran sai da mun fi kowa son zaman lafiya, kuma mun fi kowa bin doka.
Na'am.
Domin in ka duba a tarihin wannan Islamic Movement, ka duba ka ga contribution na wanda malam yake bayarwa a society, a cikin al'umma.
Mm.
Misali yan uwa suna donation na blood, zaka misali akwai yan wiwi masu zaman banza a nan Zaria wanda suke kashe-kashe da junansu, malam ya iya haɗa kansu suka koma suna runguma junansu. Sannan akwai lokacin da ake rikicin 2011 election violence, rikicin da aka yi, Lokacin da aka ci Jonathan ne ci zaɓe. Akwai waɗanda aka afka musu wanda ba musulmai ba, da dan daga ƙarshe abin ya so ya juye tsakanin ya ma juye a nan Zaria. So aka hana, aka kare waɗanda aka bi waɗanda ba musulmai ba, aka ba su kariya. Su masu kashe su ɗin aka kira su, aka yi musu nasiha cewa wannan abu ba rikicin addini ba ne, ku yi haƙuri da ɗaukar rai, a rai raya ta ake, ba kashe rai
Ba kashe ake ba, na'am.
Kuma wannan abin ba bai da alaka da addini. So da wanda aka kashe, wanda aka so a kashe ɗin, da kuma su masu kisan suka yi, aka fahimci juna. To irin waɗannan abubuwan la tu'addu wa la tunsa, wanda contribution ne wanda malam yake da kuma mu ɗan uwa da malam ya tsora ma kan haka. Misali ire-iren gyara makabarta, taimakon waɗanda ba a asibiti da aka kafa, wanda zaka ga ana biyan waɗanda misali idan ka je asibitin gwamnati ko wani na private za ka kashe abin da za ka kashe kamar 5,000, in ka zo Islamic center na medical center na
To, barista, kasantuwar lokacin namu akwai yan uwa akan layi haka. Kasantuwar lokacin namu ya ja kuma akwai wa'insu akan layi haka.
Na'am.
Insha Allah za mu dakata daga nan. Insha Allah sai wani sati din kuma sai wani lokaci insha Allah za mu neme ku don mu ƙara jin bayanan abin da yake gudana. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
To insha Allah. To mun gode ƙwarai da gaske. To yan masu kallon mu, insha Allah ba tare da ɓata lokaci za mu leƙa hutu, in mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.